أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, taron masoya, taron masoya Annabi Muhammad wanda muke haɗuwa a nan lokuta bayan lokuta, shekaru bayan shekaru, muke taruwa don wannan manufa wacce mai gabatarwa ya faɗa yanzu. Muna taruwa ne litajdidil mahabbati, don jaddada soyayya. A san al'ada ta Ubangiji yana daga karamcinsa, in ya nufe ka da karamci a cikin abin da yake so, sai ya baka dogon lokaci a ciki, sai kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi. A hawalu na rayuwa suna zuwa suna mutsutsuka mutum, amma kuma suna manufar tana nan ina kanta ana ta tafiya. To Allah ya nufe ka da arziki kenan. Samu ya zo ya same ka a kan tafiya bai datse ka ba. Rashi ya zo ya same ka a kan tafiya bai hana ka ba. Lafiya ta zo kana nan akan manufarka. Rashin lafiya ta zo kana nan akan manufarka. To wannan Allah ya nufi aiki kenan babba, ya nufi karamci. To saboda haka ka ga ba shakka godiyarmu ga Allah ta zama wajibi yanzu, duba da yanayin lokaci. Muna haɗe a cikin soyayyar nan wacce ita ce jauharin komai. Muna taruwa ne nan ta'aziman li rasulillah. To shi kuma idan wadin muhabba ne, to shi ba a buƙatar ma wani sabon abu. Abin nan da ka ji a jiya, idan aka sake dawo ma da shi, to sai ka ji ya dace da tafiyar taka dama. Shi sa da aka tashi za a yi magana aka ce ita soyayya ta manzan Allah ma'ana ce, ma'ana ce ido baya ganin ta. Isa aka ce wa cewa fatin lisanin matakin nasudu, abin da ƙirji yake ɓoyewa ko harshe baya iya kama shi. To saboda haka soyayya sai alama, sai dai alamomi. In ka ga wannan alamar ka ce kai wani masoyin manzon Allah ne. To yana daga alamar san annabi mafi girma shine kasaratu zikiral mahabub, yawan ambatan masoyin. Ya zama duk inda kake, to in an laluba kusa za a ji masoyin nan a kusa da kai, a zuciyarka, a cikin wayarka, a cikin zuciyarka, a cikin tunaninka, a cikin bakinka, a cikin kaga wannan gabaki ɗaya alamomin muhabba ne suka zaunar da mu a nan yanzu. Alama ce ta cewa a cikin ƙirjin nan akwai wani abu. Ita kuma soyayyan nan babu irinta.
Abin da Ubangiji ya baka a duniya to bai kai san manzan Allah ba. In ya baka san annabi, to shine ya baka mafi tsadar komai, ya baka mafi darajar komai, ya baka mafi ɗaukakar komai. To amma kamar yadda na sha gaya mana cewa a shi lamarin nan babba ne gaskiya, lamarin annabi babba ne, annabi Muhammadu babba ne. Yanzu nan abun diwani karanta da shehu ya tashi zai yi wani fasali na yin bayanin siffofin manzan Allah. Farkon siffar annabi da shehu ya faɗa a cikin abarkun ba da na hawal marafi yalma'u fa habni ra'an iz yalma'u albarqu yadma'u. To farkon siffar annabi da shehu ya faɗa shine faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman. Ita ce siffar farko shugaba annabi Muhammad. Shehu ya ce kana fakhman, ya ce babba ne a jihar kansa, a zatin kansa babba ne. A wannan zatin bayya buƙatar wani ya leƙa ya ce to bari in yayata wa duniya yadda nake, baya buƙatar wani. Wannan siffar shi kaɗai ko babu kowa to cikin buwaya ce da ƙasaita. Bisa ya ce faƙar kana khairul khalqi fakhman. Annabi Muhammadu babba ne, mai daraja ne a zatin kansa. Za ka samu bayi na Allah wani a gurin mutane ba ƙaramin ƙasaitacce ba ne, amma a gun Allah ba kowa ba ne, ba ruwan Allah da shi, ba shi da komai a gun Allah, da shi da babu duk abu ɗaya ne. Amma fa a gun mutane girgiza suke suka shi. Akwai kuma wanda a gun Allah girmansa ba kaɗan ba ne, amma a gun bayi ba kowa ba ne. Manzan Allah ma cewa i madfu'un bil abwab, irin inda ake yin high table ɗin nan, inda ake taro babba, in kaga an sa 'yan sanda da masu tsaron ƙofa da masu bulala, idan irin wannan ya zo, in ji shugaba ya ce ba a bar shi ma ya shiga ba, don su ake sa ma masu bulalan nan su dinga korarsu. Amma manzan Allah ya ce a halararsa mai wani abu ne shi. To shi ku shugabanmu ba a can yake ba, ba a can yake ba. Shi a zatin kansa girma ne, girman da bai dogara da komai ba sai da Allah. To wannan babban magana ce. Sa mu dinga kullum Rabbul Izzati sai ya kira mu ya ce ku dinga tunani a cikin abin da na faɗa. In na gaya muku abu, ku dinga tunaninsa. In na gaya muku zancen Annabi Muhammadu, ku dinga tafakkuri waye shi. Duk da cewa tafakkurin za ka yi ne duk natijar da ta dawo kanka za ta dawo, ba za ka ƙara shi ba, ba za ka rage shi ba. Shi shugabanmu yana cikin, shi ne limamin da'irar rashin karɓar ƙari da karɓar rage. Duk wannan ramzi ne. Ga maliyar nan ta kewaye duniya, albahar mahi ya kewaye duniya, ba a ƙara shi ba a rage shi. Ƙari ba zai tasiri a cikinsa ba, ragi ma ba zai ba. To annabi shi ne wannan, ba za ka ƙara shi ba, ba za ka rage shi ba. Duk abin da za ka yi, shi sa shehu yakan ce Fa ikisiru hadha al-abd hubbu Muhammad. Kai kawai Allah ya yi ka ne don guga arzikin bayi. Wanda Allah ya rubuta mai arziki ne ya jawo jikinsa ya zo gurinka, ya ɗebi arzikin da bashi da iyaka ya tafi. Da ya tafi sai kogin ya kuma kamar ba a ɗauko mai ba. Saboda haka wallahi arziki lallai ya tabbata a gare mu. To shi isa da Shehu radiyallahu anhu ya tashi sai ya ce shi Annabi Muhammad kana fakhma, babba ne. To malam, waɗannan sufofin da hadaratu zatil aliyati take bayanin su, malam yaya suke? Ya faɗi bakinsa, harshensa, ya faɗi idonsa, ya faɗi zuciyarsa, ya faɗi ƙirjinsa. Shi shugaba alaihi salatu wassalam, wato ya danganta da iyaka in Allah, gwargwadon yadda Allah yake son ka, gwargwadon yadda zai buɗe maka abin da zai so ka gani a tare da manzon Allah, wanda ifi ka jin zauƙin muhabbar annabi, tunanin sai fi tafiya kan annabi. Kai ma ka san abun Allah ba ɗaya kuke ba ko? Tunda i kalli sahabban nan ike musu kirari, inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Na sai ransu, na sai dukiyarsu. Amma dan ya nuna mana wannan ka'idar sai ya ce da su, la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Wannan shugaban masoyin nawa wanda ifi kusa da shi na fi ƙaunarsa. Ko sahabbai kala biyu ne ko wasu sun yarda da annabi tun tafiyar farko, sun sha wuya tare da shi, sun masa hidima tun kafin ya buɗe maka suke tare da shi. Wasu kuma sanda ici maka ya buɗe maka sannan suka imani da shi. Ubangiji ya ce to ina gaya muku, duk wanda ya hidimta masa kafin a buɗe maka a samu ƙarfi sosai, to a guri na ya fi daraja fiye da wanda sai da aka buɗe maka ya zo gurin annabi Muhammad. Amma ce kullum wa'adallahu al-husna, duk na yadda da ku, duk yan aljanna ne ku, amma martabobi fa bai na gaba. Me na gaban? Wanda ya fi kusa da annabi, wanda ya kusa da shugaba. To shi isa sau da yawa muna zuwa wajen maulidi ambaci annabi, so shi, girmama shi. To amma babban abin da ake so zuciya, ai nan ne mahallin duban Allah, nan ne injin da ɗan adam yake samun takoyi. To yaya sirrin annabi yake a ciki? Wallahi idan muka zauna a irin wannan gurare, babban muradin mu kenan, babban muradin mu kenan. A gurin maulidi ba wani mahaluki da yake samun martaba a faɗe shi a nan sai kamilin zati, sai mai cikakken zatin nan maɗaukaki wanda Allah ya sa mana shi don girmansa, don baiwarsa kurum. Ke karamci ne sa na baku, ba ku isa komai ban baku annabi Muhammad. Ya ce na ɗauke shi na baku. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Nan fa ina faɗan gwanintarsa ne fa, Isa ya fito da sunansa a cikin ayan nan. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Lallai ni Ubangiji na yi baiwa ga mu'mini. Malam, ka ji wannan magana. Maƙagin samai da ƙasai, sarkin iko, sarkin komai, wanda yake shi da yake kiran kansa shine wasi'un alim, alwasi'u wanda ba iyaka, baka san iyakarsa ba. Amma da ibamu annabi Muhammad da ke cewa laqad manna Allahu alal mu'minina, na yi kyauta, na yi baiwa.
Na yi gwaninta kan mu'minai. Yaushe? Idh ba'atha fihim rasula. Saboda na ɗauki ƙasaitaccen annabi na ba su, in ji Allah, a cikinsu kuma na turo musu da shi. Saboda ka wannan kyauta wace iri ce? Shi sa da izo duniya da kansa kamilu zati sai ce inna ma'ana rahmatun muhudatu. Ni fa kyauta ce da aka bayar da ni daga sama. Ni kyautar Allah ce da ibaku. Mai yabansa ice mawahib rabbul arshi daha Muhammad. Ce ai ba wata kyauta da Allah iji yayi kyautan nan irin ba da annabi Muhammad, irin shugaba. Sa wallahi wannan ayar kadai ta isa ta gigita mutane. Rabbul izzati ya ce da mu inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi. Da ɗan adam zai iya gane ma'anar wannan, ma'anarta ta hakika, to in kaga ya tashi to sai dai ɗaukansa aka yi domin koya mutu. Dan mashhadin ba a shirya ɗan adam ya iya gane wannan mashhadin. Inna Allaha wa mala'ikatuhu yusalluna ala nabi. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu, ko mu'minan nan dai da ice laqad manna Allahu alal mu'minina, kullun da su Allah yake magana. Sirrin imani shine annabi Muhammad. Sai ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ni ne masalati, mala'iku na ma su ne masalati. To ya ku mu'minai, ina so ku yi masalati. Sahabbai da suka ji wannan sai da suka girgiza, suka zo gabansa suka ce da shi kaifa nusalli alaika, hadaratu zatil aliyati ta ce mi masalati, to ya za ma salati? Tunda suka yi masa tambayar nan sai sun koyar da kansu, suka ce sai da muka yi burin ina ma ba mu tambaye shi ba. Shiru, saboda ina zance da Allah ne a lokacin. Rabbul izzati ya ce ka gaya musu in za a yi ma salati ga yadda nake so, sai dai su su gaya mun ni in maka salati. Wannan wani irin mashadi ne wannan? Menene mu akan janabin wannan halara maɗaukaki? Me za ka iya da'awa ta wani sirri da kake da shi dangane da wannan halarar? Ai sai dai kawai ka ce na sallama maka, na yadda, ni hadimin ka ne, ni ma hidima, na yadda da kai, na sallama maka ya Rasulullah, ba tare da da'awa komai ba. Ubangiji ya ce su gaya mun ne maka salati, su gaya mun. To shine shi kenan sai ka ji a duk duniya babu wani sigar salati a duniya da ake faɗa wani abu sai dai a ce Allahumma salli. Ya Ubangiji ka yi salati. Iyakar gudun kowa kenan. Shi kuma Ubangiji abin da yake jin daɗi a gurin bawa ya ce ya Ubangiji ina so ka yi salati ga Annabi Muhammadu, ka kuma raba shi zuwa ga masoyinsa, sai ce ni kuma zan ma salati 10 kai kuma. Isa ya ce man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashara. Kai mun salati ɗaya, Ubangiji zai maka 10, saboda ka ce ya Ubangiji ina so ka yi salati ga Annabi Muhammad. Shehu Ibrahim ya faɗo wata kalma ya ce yanzu kai da kaji Allah yana cewa alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, ai abun ba ƙarami ba ne malam. Madda zilla ɗin nan Shehu ce ra'aytu wa qad madda al-muhaymin zillahu yusalli ala abdin ala al-jahri wal najwa. Wallahi tallahi malam, ba mu da lokacin da za mu iya zancen wani mahalukiyar duniya, babu shi wallahi. Muna soyayya ga dukkanin wanda zuciyarsa take san Annabi Muhammad. Nan ne muhallin magana.
Kuma garari ne a duniya mutum yana san annabi kai kuma baka san mutum ya samu tasgaro a cikin tafiya. Saboda haka babu shakka Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ya san ya yi wannan shiri, shi ya san yaya yi wannan kasaitaccen lamari ya yi gina Annabi Muhammad, ya bashi siffa kyakkyawa, ya bashi kyakkyawar siffa. Ubangiji bai taɓa halittar Ubangiji bai taɓa halittar wata siffa mai kyau ba a duniya kamar wannan siffa ta hamu. Allah ya ba shi kyakkyawar siffa, ya ba shi kyau na ƙarshe. Bai taɓa yin mutum kyakkyawa kamar annabi. Idan ya ɗauki madubi wanda makauki suke aiko masa da shi, in ya duba ya haka sai ce girmamawa ta tabbata ga Ubangijin da yi wannan siffa da kansa fa. Ina tasbihi, ina tsarkake Ubangijin da ya bashi siffa kyakkyawa, ya bashi siffa kyakkyawa. Manzon Allah kyakkyawan mutum ne. Ido bai taɓa ganin mutum mai kyau kamar manzon Allah. Qurayshawa suka je suka kirawo Hassan ibn Sabit. Tun farko inda dama muhadrami ne, ya rayu a cikin jahiliya, ya iya waƙoƙi iri-iri Hassan. Saboda haka suka ba shi dukiya. Wani ne muke so za ka yi masa zambo na tashin hankali domin mu huta da shi, saboda sun san tasirin waƙa a lokaci. Ya to a nuna min shi gobe. Suka je suka taho da shi. Kamilu Zati ya fito, sai suka nuna masa wannan za ka yi wa zambo. Ya kalle shi, ya kalle shi kyau, yace wannan ko a mafarki ban taba zaton Allah ya yi mai kyau kamar wannan. To shi kenan, maimakon zambo, a hasinu min kalam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talid nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aib ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. Sai ga wannan baitoci sun fito. Ai shi Ibrahim yayi gaskiya, ce ne anna rasulullahi mad'un. Shi in dai aka zo gabansa, in ka ji yabo ya fito, to gurin annabi aka zo. Ka ji wata siffa ko wata kalma ko wani abu, to billahi ba annabi aka faɗa ba. Ice ka annaka qad khuliqta kama tasha'u, an halice ka haka. Kailatu da ta zo gabansa wata rana ya fito ya zauna. To a al'adarsa ina yin zama kala-kala, yana yin zaman fari, ina yin zaman harɗan ƙafa, ina nau'o'in zamansa ne duk da tafan tarihi sun faɗa. To ran nan Kailatu ta zo ta tare ya harɗa ƙafafuwansa, kuma ya fito da gashinsa baki ɗaya a ran nan, ya sa jajayen kayansa, kuma ran nan ba a yi aski ba ma, gaba ɗaya gashin nan ya taho. Dama an faɗa a tarihi, idan an yi aski to dama har gashin nan ɗaya ba zai sauka ƙasa ba, ina hannun sabansa kowa da kowa. Idan kuma bai yi askin nan ba, gashin nan yakan fito sai ya zo ya wuce fata wannan kunnen. To wani lokacin haka kurin sai ya saki kansa, gashin ya tsatsaya kurin hakan. Wani lokacin kawai sai ya kuma yana naɗewa, kuma yana naɗewa. Saboda me? Saboda shi wannan gashin shi kaɗai Allah ya taɓa yau irinsa. Gashin nan naka ya yake? Aka tambayi su sahabban nan, ya gashin sai yake? To wannan gashi ne mun san da akwai karangiya da akwai yalolo irin na Turawa da Larabawa.
Akwai irin na baka fata irin namu. Suka duba suka ce to duk bai yi kama da wayannan. To ya za a ce gashin shugaba, gashinsa shi rajila sha'ari ake kiransa. Duk inda ake so gashi ya fito akan annabi ya fito. Duk inda ba a son gashi ya fito, idan da za a yi aski sai an kwakule gurin, to ba gashi a gurin. Da haka shi don haka ya ce ma a daina yin kaza ma gaba ɗaya, ka kwakule wani gu a kanka ka bar wani guri, ya ce kai, saboda me? Saboda shi cikar kamala haka Allah yi shi. Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To ita wannan baiwa Allah sai ta zo, tana zuwa malam sai ta gan shi ya harɗa ƙafafuwansa, ga waɗannan kaya na kwarjini, ga wannan gashi ya zo ya haɗu da kyan wannan kaya, ga launin jikinsa, kana azharar launi wa azharu launin adajul aini tazdari bi ainil maha, launi mai kyau wanda idan ya sa ko baƙaƙen kaya ko waɗannan jajayen, idan ka kalle shi kuma kana ganin hasken fatarsa yana fitowa ta cikin wannan kayan nasa. Ƙuda ko ƙura ko wani abu baya hawa jikinsa. Idan ya zuba ruwa a hannunsa sai haske idan ga keta ruwan yana fitowa. Suna kallon zai alula ya taru dan ganin wannan mu'ujiza ta kasaita ta wannan tsafta mai kyau. Ƙuda bai taɓa hawa jikinsa ba. Ƙura zai je a ƙasar Madina ya dawo, amma in yi haka da ƙafarsa ko kwana 40 kai kana wanke ƙafarka, to ƙafarka ba ta kai ƙafarsa kyau. In ya filin yaƙi ya je, in ya buɗe ƙafarsa hakan nan za ka ganta sai haske kawai ina tafiya a jiki. Shi sa aka faɗa cewa duk wanda ya taɓa ciya rigar annabi ta yi dauɗa, iftara Allahil kazib, ya yi ƙarya a tsare makansa. Rigarsa fa ka ce wai ta yi dauɗa, rigarsa ba ta taɓa yin dauɗa ba. Gidan tarihin Turkiya da aka je kwanan nan, wannan masanin ilimin kayayyakin tarihi yace a ɗauko rigar nan a yi mata feshin kemikal saboda kada zamani ya kai lokacin da ƙwayoyin ɓatar da abu za su hau kansa. Akwai duk sanda abu ya ɗau wasu shekaru za a neme shi ma a duniya a rasa, saboda wasu ƙwayoyi Allah yake halitta sai su mai da abu ya riddige gaba ɗaya. To yana ganin irin yadda ake cincirudo wajen ganin ita wannan riga, ana cewa ma ranar Isra'i da Mi'raji tana jikinsa. Kaga yanzu zai ka ji ka roki Allah ya yassare maka gidan ka ga wannan rigar da idan. Rigar fan aka ganta sai ka ji kuka kawai ake. Comment ɗin da ake lokacin da suka ɗauko rahoton, waɗanda suke ganin rigar ma kuka suke yi saboda azama mala. Yace a sa mata chemical sosai, a auna ta, a sa ta a cikin kwamfuta. Da aka sa kwamfuta ta ce wannan riga har abada wannan ƙwayar ba ta hau kanta. Abu za ta hau ba, saboda ta taɓa wannan zatin. Wannan zati hakikaninsa cewa ba a taɓa shi. Isa a zamaninsa kaga iyaka muntahar sahabbai, idan larura ta samu ka je wannan jikin ya taɓa jikinka shi kenan. In ya isa ma yana daga al'adarsa in ya je gidanka sai in matashi da cinya ka shi kenan. Duk wata larurar duniya da lahira ka gama da ita. Ko kuma a kawo ruwa ya saka hannu. Dukkan jawari na Madina aiki da suke kenan. Ana yin sallama daga asuba, kowace za ta ɗauko kwano da wata roba, wani bokiti, wani abin nan za a kawo, sai ya sa. Kawai bukata ake isa hannu a ciki, in ya ɗauke sai ku tafi da shi. Duk masifar duniya kun gama da ita. Isa Shehu ya ce salamun ala shafi faqat bi masis. Ina gaishe ka ya wanda yake warkar da bala'i da zarar shafa kawai ba da komai ba. To shirin Allah ne aiki, sibgatullah.
Sai ce qul innal fadla bi yadillahi yutihi man yasha'u. Manzan Allah fa kenan ya kuma maimaita ya khtassu bi rahmatihi man yasha'u. Wanda dan da na ga dama to shi annan akan manzan Allah take. Sai dai ka samu wani kisimi ko wani rabo gwargwadon yadda Allah ta'ala ya nufa daga wannan shugaban ya baka, ya ba shi wannan siffa mai ban ta'ajibi mata. Ita wannan mata da ta zo sai kawai ta dinga haɗa hanya, ta dinga haɗa hanya za ta faɗi. Me ya same ki? Ta ce gigi cewa ne saboda na ganka. Ce ki sauƙaƙa wa kanki baiwa Allah, inni lastu bi malikin. Kaji wani kuma karatu ne nan na tashin hankali ya faɗa. Ke ni da ke ganin ba sarki ba ne, ki kwantar da hankalinki. Inna ma'ana rahmatun muhdatun, ni rahama Allah ya kawai. Ma'ana duk wani ita kanta sarauta a janabinsa ba ta kai kwaye zarra ba. Yasa idan ka bi shi sarakuna sai su masu jada a cikin kayan tawagar lamarin biyayyarsa da kuɗi da ilimi da sarauta, wallahi sai ka tattaka su. In ba son sa kake da gaskiya ba, in ka so shi da gaskiya, shi ya ce fata khudumuni ahlul bara wa samai, da na bi ka girmama ka, halittun ƙasa da sama ma hidima suke mu. Da kuma haka ne, shi haka Allah yi shi, shi taskar Allah ne. To wannan kawai a mashhadin zahiri ne hakan, yadda Ubangiji ya yi shi da kyau, babu wani abu na Sayyidina Dalhatu ibn Ubaidillah haka ya faɗa lokacin Kamilu Zati ya ce a zauna a cikin Madina har abada, a zauna kurun, tunda kafirai sun ce za su shigo cikin Madina za su kawo hari. Sayyidul Anbiya ya ce kar mu fita ko ina, mai zaman mu a cikin Madina, tsofaffi da yara da mata mu kukkulle su a cikin kangwayen mu manya-manya, wanda duk zai iya fita fagen daga zan nuna masa inda zai tsaya. Idan suka shigo yin sarar da Madina ba kowa, amma kuma a ba kowa sai su dinga jin mutuwa ta gabansu da bayansu. To su kuma suna ganin ba su je Badar ba waɗannan mafi yawancin. Ai kawai a fito a tafi, sai kara tafi. Suka ce a tafi, shi ne ya ce a fito a tafi ɗin, amma ku yi haƙuri, saboda shi in ya ce eh aka ce a'a sai an yi kuka har gobe. In ya ce eh kai kuma ka ce a'a, to billahi sai ka yi kuka. Hanyar da za ka samu salama duk sanda ya ce eh ka tsaya kan eh ɗinsa. Isa Busiri ya ce nabiyun al'amirun nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'i. In ya ce eh to eh din kawai har a fada Allah. In ya ce a'a to a'a. Fa min mabda'il kaunaini lam ya'lu naqatan aburru wa awfa minka ya khayra man bazar. Haka shi Ibrahim ya faɗa. To saboda haka suka ce ai sai a fita. To aka fita, aka zo aka dinga sassara su, aka dinga daddatsa su, wajen sahabbai wajen 70 aka kashe su, suka yi shahada. Sahibu shari'ati, wani rami ma aka sauka a cikin wannan rami. Su Abu Sufyan suka ce ai ruwan wuta a ciki, ai ruwan kibiya. Dalhatu dan Ubaidillah ya ce wani ya taho zai sare ni, na kauce sai sare kafata, kafa kashi ya karye, fata ta datse, saura dan wani abu ya riƙe kafar. Sai ce kuma ga fadawa cikin wannan ramin da ake ruwan kibiya, fiye talikai ma ina ciki, duk dan ya tsamo mu daga halaka. Saboda haka ya ce kafarsa tana zuba jini, Ce amma zuciyarsa saboda wannan mahabba da ta motsa masa, ce sai zuciyarsa da ke cewa ka ɗauki shugaba ka fito da shi mana, ka ɗauko shi. Ce na rarrafa haka, ya manta da magana ƙafa. Za ka yi ce da na rungumi zatin manzan Allah, yace kawai sai na ji ƙafata tana komawa inda take. Da na duba sai na ga ba tsara a jiki, babu ciwo kuma a jiki. Yace wannan ciwon ni kaɗai na san na yi shi, ni kaɗai na san na warke kuma. Saboda kimiyya, Shehu Ibrahim ya masa wani yabo, ina cewa inna atina al-Mustafa ai kimiyya. In ka ga kimiyya ba ta zo ba, ba a samu nazarin manzon Allah ba. Da an samu nazarin shugaba shikenan. Shi sa idan yana magana kuma da lisanu na haƙiƙa Muhammadiyya, sai wai an zo ya kasa gane. Dan ya ce wa inna ma ana qasimun wa khazinun, ni nake bayarwa, ni nake hanawa. Wannan da wani lisanin kuma ake magana. Ko shugaban ƙasa yana magana da harsuna iri-iri, ballantana wanda yake shine kudubu da'iratul wujudi, insan ainul wujudi was sabab fi kulli wujudin, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Inna ma ana qasimun wa khazinun. In ka ga abu baka tuni ne na baka, kuma sanda zan baka abun ba wai jira nake a kawo ba, dama akwai shi a hannuna. Domin khazinu ne shi, taskancewar tana guna gaba ɗaya. Da wani lisanin ake yin wannan maganar, ta wace siga, ta wace haisiyar ake kama wannan, ba zai gano ba. Domin a siffarsa ai kaga haka ne, yana cewa wa azharu launin adajul aini tazdari bi ainil maha indal khamilati tartahu azajju wa aqana wajhu daha mudawwar wa lihiyatuhu kassan wa sadrun muwassau. To akwai wani guri da yake cewa wal mashi wa zu haibatin wal mashi fihi taqallu, tafiyarsa ciccira ce. Waye gwanin karatun da zai nuna ma ya ake cicciran nan? Zai yiwu? Ai wallahi sai dai a karanta kurin a takarda. Yadda ake wannan tafiyar sai dai in ya zo ya nuna ma yadda yake. Saboda sai na Abu Huraira ai kaga abin da ya faɗa. Shi za mu zo ya ce mu zo mu tafiya, amma mun ka fara tafiya muna tafiya sai mu ga shi ka annamal ardu tudwalahu, kaman ita ƙasa ce take wucewa, shi ba tafiya yake in yana tafiya. To ya ake yin wannan tafiyar a cikin mashhadin zahiri na filin abin da za a kama? Ya kuma in yana magana da lisanin hadaratu zatil aliyyati, ina magana da Allah, ina Allah ine masa zantuka iri-iri, yana kwararo masa asararai marasa iyaka. Shi cewa ifadatuhu minhu ilayhi fa halani mahayya rasulullahi. Kuma billahi allazi Allah bai halicci wani mahaluki a duniya wanda idan ya ga manzan Allah zai iya wasakewa ba, babu shi. Sai ya ce sahautu anil gidil lisani wala asfu anil Mustafa al mukhtar man nahahu an. Ba ana iya watsakewa a kanka. Shi da ka gan shi in ka ga matsayinsa sai dai ka gigice. A cikin gigitar waya nan za ka shirya da ladun bi zatin lahi ainihin hidayati. Ka ɓata kuma a nan shirya take, ka gigice a nan kuma samun lafiya yake. To sai a da'irar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba komai ba ne sa saboda girman sha'ani, domin wanda Allah yake girmama shi, Allah yake girmama shi, bayan Allah zuciyarsu ta ƙare a kansa. Shau yana cewa ala fasqini jaharan mudamal muhabbatul amin allazi yamdi bi aqali falam yubki. Annabin da ita da hankali na gaba ɗaya bai bar ragowa ƙwayar zarra a jikina ba. To wannan fa shine shugaban mu alaihi salatu wassalam, wanda duk wani zance ba zai yiwu ba a kansa. Ne kiran soyayya da muhabba da yadda da miƙa wuya. Rabbul izzati na cewa fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai da kalmar wa yusallimu taslima. Wannan kalmar ita ce ma gwal din. Hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Wannan wani ɓangare ne daban.
Sannan akwai mukamin wai sallimu taslima. Ku ce mun yadda kawai, mun yadda. Wa Muhammad al-Hadi la inni musallim. In ka yanke hukunci na yadda, to Allah ka kai mu mukamin yadda dan alfarmarsa a wurin Allah. Yadda rijalu suka yadda da manzon Allah, suka samu baye-baye a wurin Allah, suka samu haske, suka samu daraja. To Allah mu ma ka yadda mana da mu samu yadda da annabi, mu samu miƙa wuyan nan da ake magana, muƙamin taslimin nan da ake sallamawa a yadda, yaddan nan ta haƙiƙa, wannan soyayya ba ta baki ba, ta ruhi, wanda ruhi zai ɗanɗani yaya wannan mahabba take. Ainihin bautarka da ibadarka ta dinga yin aiki. To Allah ka yadda mana da haka. Allah yi mana albarka, kara mana san shugaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.